A daina ture su.
Muhammad.
Jama'a, a daina ture su.
Shehu Tijjani.
A daina tura 'ya'yan shehu, a rufe ƙofar nan.
Allah da Allah da Annabi, waɗanda suke bakin hanyar nan, waɗanda suke bakin gate, dan Allah mu gane cewa 'ya'yan shehu ne waɗannan. Da Allah a gane cewa 'ya'yan shehu ne.
Muna gode wa mutanen da suka
Da Allah da Annabi.
Jama'a, a Da almajirin Shehu Ibrahim ya ladabi saboda Allah.
amsa kiran suka amsa kiran Majalisar Shura ta Ɗariƙar Tijjaniya wanda suka zo
Jama'a, a yi ladabi. Jama'a, a yi ladabi.
Sayyidi, a rufe gate ɗin nan, da Allah a rufe gate ɗin nan.
halartar wannan taro ba tare da kowane irin tsoro ba.
A rufe gate ɗin nan. A rufe gate ɗin nan, da Allah ta bakin hanya, a rufe gate ɗin nan.
Muna gode wa gode wa gwamnan jihar Kano da ya karɓi wannan ainihin wato aiki da saukar baki.
A rufe gate ɗin nan.
Muna yi masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Muna gode wa shehunanmu, muna gode wa malamanmu akan wannan al'amari, muna gode wa kowa da kowa, maza da mata, manya da yara da suka zo, duk wanda ya ba da gudunmawar wannan taro.
Jami'ai na Majma'u Ahbab Sheikh Ibrahim Inyas Gabaki ne su koma bakin gate.
Madalla.
Ɗan Majma'u, ku koma bakin gate. Haƙƙin mu ne shigo da 'ya'yan shehu, mu ne muka san su. Saboda haka jami'an Majma'u Ahbab Sheikh Ibrahim Inyas, mai martaba sarki ya yi umarni ku koma bakin gate ku tabbatar an shigo da 'ya'yan shehu lafiya. Jami'an Majma'u duk inda suke su koma bakin gate su fara kariya, su tabbatar da shigo da halifofi. Jami'an Majma'u su koma bakin gate a shigo da 'ya'yan shehu.
Da 'ya'yan shehu da jikokin shehu. A sai masu turowa.
Sa kan rana ta kashe mu waya. Ali.
A yi haƙuri. Nan waje waje ne na shigowa.
Ka san mutane jaya suke kawai.
Da Allah da Annabi a yi haƙuri a bayan da waje.
Sa ka bani haɗin kai.
Allah a yi haƙuri, a yi haƙuri a bayan da waje. Mun gode, mun gode matasan mu da kawo, Allah ya saka muku da alkhairi. Mun gode, mun gode matasan mu da
Alhamdulillah. Kai tsaye daga wajen Maulidin Shehu Ibrahim Inyas da yake gudana cikin garin Kano a filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata.
Mun gode,
Alhamdulillah, mai martaba sarkin Kano ya sauka a wannan waje, kuma 'ya'yan shehu su ma alhamdulillah sun sauka a wannan waje. Alhamdulillah, yanzu kuma mai girma gwamnan jihar Kano shi ma yana dab da shigowa wannan wajen taro mai albarka. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Alhamdulillah, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya ƙara mana ƙaunar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Alhamdulillah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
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 La ilaha illallah.
A ansa zikiri.
Alhamdulillah, ga mai martaba sarki na kamar yadda kuke gani.
La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ansa zikiri.
Ana gayyatar Gwani Yusuf Ladin Ishaq Rabiu idan yana wannan kuɗi ya matso kusa. Gwani Yusuf Ladin Ishaq Rabiu idan yana wannan guri ya matso kusa da wannan rumfa.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Waɗanda suke tsaye a kan rumfar nan, ‘yan agaji, tsayuwar mai wayannan ‘yan agajin nan tsaye kuke yi a cikin rumfa.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sai da Allah da Annabi a zauna.
Ku zauna.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. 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 Na baka minti 2 ka ce wani abu, bismillah.
La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah, Allah. La ilaha illallah, Allah. Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah.
Bismillah, bismillah.
A ‘yan uwa, kamar yadda muka sanar, ana gab da fara wannan taro already. Mai martaba Sarkin Halifan Tijjaniya Malam Muhammadu Sanusi na biyu yana zaune da dukkanin hakimansa, haka nan mai girma shugaban majalisar shura ta ɗariƙar Tijjaniya yana wannan guri, manyan-manyan jami'an gwamnati, a gabanin ƙananan hukumomi da dama, hakimai, shugabannin majalisar Ahbar Sheikh Ibrahim Inyas na ƙasa da na jiha da ma na sauran jihohi duka muna da su a wannan fili da manya-manyan a baƙi. Muna dakon ƙarasowa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano wanda zai ƙaraso kowane lokaci daga yanzu insha Allah. Kamar nan zan zo a Sheikh Imam Muhammad Nur Muhammad Arzai domin mu ji wasu kalmomi daga Musa kafin isowar mai girma gwamnan Kano.
‘Yan uwa masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, masoya Shehu Ahmad Tijjani Abul Abbas, Allah ya ƙara yarda da shi, masoya Sheikh Islam Alhaji Ibrahim Inyas, Allah ya ƙara yarda da shi, muna yi muku maraba, ana ƙara muku maraba. Shugaban majalisar shura na ɗarikar Tijjaniya a Sheikh Muhammad Sani Sheikh Mai Hula da kuma mataimakinsa Sayyidi Muhammad Bashir ɗan Shehu Usman Tijjani Usman Zangon Bare Bari, da kuma mai martaba Sarkin Kano a Dr. Muhammad Sunusi na biyu, Allah ya ƙara jagora, ya ƙara masa ɗaukaka. Gaba ɗaya suna ƙara yi wa mutane barka da wannan taro mai albarka, taron Annabi Muhammad sallallahu alaihi, taron Shehu Tijjani, taron Shehu Ibrahim Inyas, Allah ya ƙara yarda da su baki ɗaya. Taro ne na ainihin tunawa da lokacin da aka haifi Shehu Ibrahim Inyas, yau shekara 120 da ta wuce, yau shekara 120 da ta wuce. Muna gode Allah, Kano ita ce take ɗaukar nauyin wannan taro karo na biyar, karo na biyar. An yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, an yi huɗu, yau ake irin wannan taron karo na biyar a jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin Mai masaukin baki ana wato mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Kabiru Yusuf, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa jagora.
Alhaji.
Shi ne ya sauƙi baki gaba ɗaya a wannan zama na yau da ake yi, kuma tun kwana 7 muke jawabai, an yi jawabai, an yi jawabai kala-kala, aka bayyana mecece ma ɗariƙar Tijjaniya. Ɗariƙa ce ta zaman lafiya, kamar yadda Shehu Ibrahim ya take faɗa, tariqu ma bil fadli war ridwani wasisa bis sunnati wal furqani. Wannan ɗariƙa ce ta zaman lafiya wacce aka gabata akan Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, an gina ta akan
Sautin yana yi.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tabbatar mana da lafiya a Najeriya, da zaman lafiya a Najeriya, ya ƙara tabbatar mana da zaman lafiya da lafiya a jihar Kano da al'ummar Kano, ɗan kasuwar Kano, malaman Kano, ɗaliban Kano, matan Kano, mazan Kano, samarin Kano, ‘yan matan Kano, yaran Kano. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu albarka. Allah ya ƙara musu albarka. Muna gode wa Allah da mutane suka ba da haɗin kai a wannan taro. Na taho a ƙaba, na tako tun daga ainihin wato wajen ƙofar Kabuga. Duk mun ga irin yadda jama'a suke, alhamdulillah. Muna gode wa Allah akan wannan baiwa da ya mana. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗan uwa, wannan ɗariƙa tamu ce.
Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. La ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Haka qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ina gayyatar babban malaminmu al-Imam Sheikh Abdullahi Uwaisu domin a zo jawo a cikin kalmomi a taro mai albarka. Muna gayyatar Sheikh al-Imam Sheikh Abdullahi Uwaisu. Kamun nan muna maraba da wakilin sarkin Kalaba wanda yake tare da mu a wannan mazauni, Alhaji Ibrahim ɗan Sarki. Hakanan muna maraba da manya-manyan
Abubuwan mu aiki da muke yi ba da izini muke aiki ba, wai kai tsaye muke yi ba. Duk wanda ga shi wannan ba ai shi ne.
Edo and Delta State, Sheikh Muhammad Salisu Adeleke. Muna gayyata, muna yi su maraba da dukkanin a bakin mu da suka to za mu miƙa shi Abdullahi Uwaisu domin mu je da bai daga gare shi akan wannan ɗariƙa tamu mai albarka.
Da Allah an kare, muna ɗauka. Afuwan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
عفواً، muna ɗauka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
عفواً.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه والتابعين لنهجه إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم، ورضوان الله تعالى عن شيخنا القطب المختوم ومد الأولياء بأسرهم الشيخ أحمد التجاني الحسني رضي الله عنه وعن سائر خلفائه، لا سيما صاحب فائدته مولانا أبي إسحاق الشيخ إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه. Mai girma gwamna da wannan jiha mai albarka, jihar da take ita ce asima ta fara Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Mai girma mataimakin gwamna, mai girma babban halifa na Tijjani a wannan ƙasa da makotanta da kuma da ya albarkace mu, shine jagoranmu mai martaba Sarki Sunusi na biyu, Shugaban majalisar shura Maulana Shehu Sani Ibn Maulana Sheikh Usman Alkalansawi, babban mai taimaka masa baki ɗaya ke da jagorori da suke wannan wajen, wanda la'alla ba sai na tsaya faɗa da daidai da daidai ba. ‘Yan uwa masoya na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ‘yan uwa masoya na Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ‘yan uwa masoya na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda aka haɗu dan Allah, dan nuna ƙauna ga wanda ya jagoranci fagen san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya jagoranci fagen yabo ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Maulana Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu anhu wa arahu annabihi ga assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, ‘yan uwa mu gode wa Allah, mu gode wa Allah. Allah ya mana baiwa da ba baiwa kamar ta. A haɗa ka da babban wanda ya jagoranci fagen san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya jagoranci fagen kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a wannan zamani, Maulana Shehu Ibrahim, ai ba ƙaramar ni'ima ba ce, ba kowa yake samun haka ba sai wanda Allah ya zaɓa. Shi yasa mu gode wa Allah, mu gode wa Allah akan haka. ‘Yan uwa masu girma, a taƙaice a koyaushe abin da yake wajibi a kanmu, mu duba, mu nazari, tunani akan me Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya sa a gaba a rayuwarsa. Me ya sa a gaba? Me yayi? Mu da muke cewa masoya ne, ina muke da tsarin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu? Wannan shine babban ƙalubalen da yake gabanmu, kada ya zama da awar tamu ta soyayya maulanmu da baki ne kawai, amma a aikace ina? Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya rayu da burce-burce gaba ɗaya cewa ya addinin musulunci zai ɗaukaka, ya addinin musulunci zai sami shugabanci a rayuwa, wadda shugabancin a ce addinin musulunci ya koma shi ke shugabantar wannan rayuwar, shi ne zaman lafiya ga ɗan adam. Duk wata fitina, duk wata wahala, duk wani hali na rashin daɗi ba abin da ya jawo sai kaucewa daga tsarin addinin musulunci. Wanda Bashir Ibrahim radiyallahu ta'ala ya rayu da burin cewa ya za a yi ya zamo duniya gaba ɗaya ta gane musulunci ta karɓe shi. Yana faɗa a gurare daban a addini cewa a adiwaninsa cewa babban burinsa Allah ya ɗaukaka addinin musulunci, Allah ya sa addinin musulunci ya samu karɓuwa, wanda kuma abin da ya wajen isar da addinin musulunci gurare daban-daban. Ba a taɓa samun a san da mutane da ba musulmi ba suka karɓi addinin musulunci lokaci ɗaya ba da yaƙi ba, ba da komai ba, irin a hannun Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. A Shehu Ibrahim Allah ya azurta shi da wannan zuwan da ya gane ma an garin da mafi yawa ma a san da ba musulmi ba ne, amma taron da aka yi sai ya zama waɗanda suka halarta ba musulmin innan ka ba musulmin ba. Amma Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana cewa la ilaha illallah, duk wanda ya rude rude gaba ɗaya da musulmi da ba musulmi ba duk suka karɓi la ilaha illallah. Wannan kama ce ta Maulana Shehu Ibrahim. To a yau babban abin tunani a gare ni ɗan uwa, me muke na ɗaukaka addinin musulunci? Dan abin da ya fi damun mu a yanzu a rayuwa galibi sai ya zama abin da muke na ɗaukaka kanmu ne, ba ɗaukaka addinin musulunci ba. Abin da Allah ya umarce mu kuwa, mu yi ƙoƙari mu tsaya mu ɗaukaka addininsa. Wal takun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf, ba yad'una ila anfusihim ba. To amma yanzu abin da yake damu kenan, wa'anda yad'una ila anfusihim kamar su suka karɓa, su suke tafi da lamura. So da babban abin da za mu dawo ƴan uwa mu gane, Allah shine babban abin da yake gaban mu. Kuma kiran nan ba wai baki kaɗai ba, da dukiyarmu da ƙarfinmu da kuma halayenmu. Ya zama halayenmu na addini ne, halayen da addini ya umarni da shi. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ba da za a ka zauna da shi minti 30 ba ka gane ɗaukakar musulunci, saboda irin halayensa Da ɗabi'unsa da yanda abu in ya zo hannunsa ba damuwa yake ba, saki yake dan Allah. An faɗa ko a taron da aka yi na makon Shehu, an kawo ƙissar ɗaya daga cikin da manyan masu kuɗi na garin nan, a Mahmud ɗan Tata, da ya je wajen Shehu da kyauta ta kuɗi na gani na faɗa a envelope, ya ba Gulam to Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Yana zaune sai ga wani sharifi ya zo gaida Shehu. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ɗau envelope ɗin nan da abin da yake ciki ya ba sharifi. Bai lissafa ba, bai kula ba, har shi Mahmud ɗan Tata yake tambaye Shehu, Shehu an lissafa kuɗin da yake a'a. Yace ai Shehu da an lissafa. Yace a ba da kai ba, eh ba dan waƙa ba dan Allah, to ni ma na bayar dan Allah da ka bayar. To duk irin wannan halaye ne da za su dawo wanda ba musulmi bai san ɗaukakar musulunci. Yasa ina muke wajen kwaikwaita irin waɗannan halaye na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu? Ba a kullum ka fi kowa cewa in yes ba. Ina kake a ɗabi'un Shehu Ibrahim? Ina kake abin da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya sa a gaba? Wajibi ne mu dawo dage tsayin daka mu tabbatar rayuwarmu nusa ce cikakki daga rayuwar Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Mu yi haka dan Allah, kuma in mun yi dan Allah mu gani Allah zai taimaka mana ko ba zai taimaka mana ba. Shi tsarin Allah a duk sanda kake, a duk inda kake, kace tsarinsa za ka taimaka, to wallahi shi ma sai ya taimaka ma fiye da yadda kake zato. Yadda aka faɗa, wala yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz. Ba makawa Allah wallahi sai ya taimaka wa duk wanda suka tsaya taimakawa tsarinsa. Ba tsari na Allah a yau irin tsarin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shi yasa a ƴan uwa mai ƙoƙari a wajen wannan, Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya ba mu tsayawa ga tsarin Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu dan ya zama mun haɓaka addini, mun ba da tamu gudunmawa ma a wannan ɓangare. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum.
Shehu Allah ya saka da alkhairi. A mai martaba sarki, Allah ya kara wa sarki lafiya, da kuma shugaban majalisar shura ta ɗariƙar Tijjaniya. Kamar yadda muke samun bayanai, gari ya cika, hanyoyi sun tuttushe, manya-manyan baƙi da suke kan hanya.